Ce shi wannan ƙasar ɗin na jiya, na wannan wanda ya ce Imam Bukhari mafarki, na ce kullum zan yi tambaya guda ɗaya a ciki.
Ka raba shi uku.
Na raba shi, na ce uku zan yi tambaya. To yanzu ga tambaya ta ɗaya jiya na, yau ina so in sake sa shi sai in yi tambaya ta biyu. Duk cikin shi ne, shi kaɗai ɗin ne, saurara ka ji.
Ce asali fa dalilin da yasa Bukhari ya rubuta Bukhari, mafarki yayi. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana zaune, shi kuma yazo yana kaɗewa manzon Allah kura. Kura tana hawa kan Annabi, yana kaɗe mashi, yana kaɗe mishi. Sai ya je gurin malami, sai ya gaya mishi. Malamin da ya saurari Bukhari ya ji lallai abin da ya faɗa ɗin nan wannan mafarkin manzon Allah ne, ba hayaniyar ba abu su a halamin ba ne. Sai ce, to Ismail, ka dage da karatu, ka zage wurjanjan. Allah na nunawa cewa kai za ka tare wa manzan Allah ƙarerayin da za a yi masa a cikin hadisansa. Wannan shine dalilin da ya sa Muhammad bin Ismail al-Bukhari ya zage ka'in da na'in yana karatun hadisi. Ya sa ranar da ya gama karanta Sahihul Bukhari, jama'a, aka ce idan Bukhari ya karanta hadisi, ya gama bincike, ya gama taluƙwaƙwaf, sai ya tashi ya salatul istikhara, ya roki zaɓin Allah: ya Allah, wannan hadisi ni dai na gama aiki na akai, duk wani bincike da ya kamata na ilimi, ya Allah, na yi na gama, yanzu ina so in rubuta shi a wannan littafi. Ya Allah, in hadisin nan daga Annabi yake, Allah ka bani ikon rubuta shi. In ba daga Annabi yake ba, Allah kar ka bani ikon rubuta shi. Aka ce sau da yawa idan ya kwanta ya yi bacci, sai a gaya masa wannan hadisin ba manzan Allah ne ya faɗa ba. In ya tashi kawai sai ya jefar da hadisi, sai ya tafi na gaba. Da haka fa ya tara wannan littafin ba jama'a. Ya sa ranar da ya gama rubuta shi, ɗaukar sai ya je ya tsaya tsakanin Rukunul Yamani da Hajarul Aswad, ya ce, ya ku dandazon al'ummar musulmi, tsakiyar Ka'aba ana ɗawafi, kowa ya juyo ya kalli Bukhari, ya ce, ku ɗauki wannan littafi ku je ku bauta wa Allah da shi, ranar tashin alkiyama ku ci kwalata a gaban Allah ku ce ni na saka ku. Saboda ya san aikinsa ya aikatu. Bahaushe ya ce wai ciki da gaskiya wuka ba ta huda shi.
To wannan kilif shine na ce duk zan yi tambaya da jiya da yau in Allah ya da gobe. Kar ku manta da tambayar jiya. Tambayar da na ta jiya a cikin wannan cewa wai duk sadda ya rubuta hadisi, in ya gama bincike, to cikin bacci ne sai a sanar da shi, sai a ce mashi wannan hadisin na Annabi ne, in kuma ba na Annabi ba ne a ce ba na Annabi ba ne, sai ya wurgar da shi. Shine a jiya tambayar da ne shine wannan mai gaya mai ɗin nan cikin bacci wane ne?
Ƙwarai ko.
Tunda hidima ce ta zuwa lahira, har abu ya kai abota ma Allah, a mutu a je lahira a hisabi, shine ne tambaya wane ne wanda ke bashi mai wannan bayani cikin bacci a mafarki, sai ya gaya mashi cewa wai wannan bayanin na Annabi ne ko kuma ba na Annabi ba ne, jefar. Wani mutum ne? Muna so mu san shi. Shine tambayar jiya.
Ƙwarai ko.
Tambayar yau kuma shine da ai ya gama littafin, an ce ya tafi ya je Ka'aba, tsakiya ana ɗawafi, ya kira ga jama'a, ya ce gashi nan wannan littafi in ji ni, ku bauta ma Allah da shi. To wannan tahiyar da ya daga littafin ya ce a bauta ma Allah, waye aikai?
Ƙwarai ko.
Shine tambaya ta biyu. Waye wanda ya aike shi? Tunda shi Annabi Muhammad da ya zo da Alkur'ani ya ɗaga shi, Allah ne ya aiko shi.
Ƙwarai ko.
Aka ce mai ballik ma unzila ilayka min rabbik, ka isar da sako. To shi yanzu tahiyar da ya kai littafin Bukhari ya ce ga littafin nan ku bauta ma Allah da shi. To tambayar da zan yi, waye ya aike shi ko gaban kan shi? Dole ba addini sai da umarnin Allah.
Ƙwarai ko.
Waye ya aike shi ya je wannan wuri ya bayani ha an shi littafin a ci gaba da bauta da shi? Waye ya aike shi? Shi dai Annabi ga sako, Allah ya ce mu muka aiko ka.
Ƙwarai ko.
Qur'ani kuma Allah ce shi ya saukar da shi. To shi wannan littafi da aka ce wannan mutum ya je Ka'aba ya ɗaga shi ya ce abota ma Allah da shi, wa ya aike shi ya je wannan aiki?
Akwai alamar tambaya.
Sai kuma tambayar mu ta gobe in Allah ya kai mu. Sai kilif.